Amana da gaskiya, a duk lokacin da aka samu mai ita, sai ka ga ya dawo daban a cikin al'umma. Wannan wani matashi ne bakanike mai gyaran babura. Ya tashi daga wajen gyaran babur ya hau abin hawa domin ya je ya siyo kayan aiki don gyaran wannan babur da yake yi a wajen sana'ar shi. Ya tsinci wayar da ba tashi ba. Ya yi ƙoƙarin neman mai ita, wadda ya buƙaci ta faɗi inda take ya zo ya kawo mata. Wannan matashi cikin ikon Allah ya yi ƙoƙari ya danƙa amanar wayan nan da ya tsinta zuwa ga mai ita, wadda daɗi da farin ciki ya sa ta rikice ta masa tayin me ya kamata ta biya shi. Ya nuna mata shi bayi buƙatan ko sisi. Wannan ɗabi'a ta yi tasiri ta gaskiya da riƙon amana ga wannan matashi, wadda ya sa a duk lokacin da aka samu irin waɗannan matasa masu kwatanta gaskiya da riƙon amana da cika alkawari, sai ka ga wanda aka masa rashin gaskiya ko kuma wanda ya yadda kayan shi wannan bawan Allah ya tsinta, za ka ga yana ƙoƙarin me zai yi don ya saka mishi, shi ma ya ji daɗi a kan irin abin da ya nuna na gaskiya da riƙon amana. Ko kwanakin baya, idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, akwai hotuna na wani mai sharan jirgi da ya tsinci kuɗaɗe masu dama, kuma ya mayar da kuɗin zuwa ga magabatansa a wajen aiki, wadda ta sa wannan hukuma da ta ɗauke su aiki suka masa gagaruman kyauta. Idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, an samu wani ɗan agaji ma da ya tsinci tarin kuɗi masu yawa, kuma ya maida su wa masu ita. Wannan ta sa har aka masa alkawarin kujerar Makka, kuma ya je Makka ya sauke faralinsa. Idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, ire-iren waɗannan ɗabi'u da irin waɗannan suna da yawa waɗanda suke faruwa, kuma ana iya cewa lallai a cikin matasanmu akwai nagari waɗanda suke damuwa da gaskiya da riƙon amana. Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da digadigan matasanmu akan gaskiya da riƙon amana. Wassalamu alaikum.